Gwamnan jihar Gombe zai raba kayan abinci da kayan noma ga 'yan jihar tasa domin rage raɗaɗin janye tallafin man fetur da gwamnatin tarayya ta yi. A biyo mu a cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar ARA Digital. Wato gwamnan jihar Gombe Muhammadu Inuwa Yahaya ya ƙaddamar da wani shiri na rabon kayan abinci da kayan noma a wani mataki na ragewa wasu daga cikin al'ummar jihar raɗaɗin janye tallafin man fetur da gwamnatin tarayya ta yi. Da ke ƙaddamar da rabon kayan tallafin a garin Daɗin Kowa da ke ƙaramar hukumar Yamaltu Deba, Gwamna Inuwa Yahaya ya ce ƙaddamar da rabon kayan tallafin wani mataki ne na ƙoƙarin da gwamnatinsa ke yi wajen tallafawa fiye da mutane 450,000 da za su ci gajiyar kayan a ƙananan hukumomi 11 da ke faɗin jihar. Gwamnan ya ƙara da cewa a kashin farko da aka ƙaddamar da tallafin, an fara da tallafawa mutane 30,000, inda kowane mutum ɗaya zai samu shinkafa mai nauyin kilo 5 da katan, wato da katan ɗin taliya ɗaya da buhunan taki guda biyu da lita 2 na maganin kashe ƙwari a jihar ta Gombe. Gwamna Inuwa Yahaya ya kuma yi kira ga jami'an da ke rabon kayayyakin tallafin da 'yan sa kai su gudanar da ayyukansu cikin gaskiya da riƙon amana da tabbatar da gaskiya da adalci wajen rabon, tare da yin kira ga masu hannu da shuni da su ƙara ƙaimi wajen tallafawa al'umma, musamman a wannan lokaci da ake ciki na tsadar rayuwa. To a biyo mu a cikin shiri na gaba domin jin wani labarin saboda dumi daga tashar mu ta ARA Digital.